سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa musulmi, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a cikin wannan masallaci a wannan wata mai albarka, wata da Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓanta da falaloli masu yawa. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa cikin Suratul Baqara: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Allah ya ce: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Wannan wata shine watan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa, kuma wato a cikinsa akwai shiriya. Sannan Allah ya ce wanda ya halarci watan ya azumci wannan azumi da ake yi a wannan wata. Da kuma Allah ya sa ya yi tafiya, yana halin tafiya, to yana da lissafi a wato a kwanukan masu zuwa. Malamai suka ce wanda yake a halin tafiya yana da zaɓi, kamar yadda aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna. A wani lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi azumi a halin tafiya, a wani lokacin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha azumi a halin tafiya. A wani lokacin ma ya tafi da azumin a bakinsa, kuma sannan yanayi ya nuna kamar da aka tafi yaƙi, kuma ya ɗauki ƙwarya ko ta kuma ya sha, wanda yake nuna cewa a dunkule idan za ka sha wahala, wato baya daga cikin tsoron Allah mutum yana cikin halin tafiya ya ce lalle sai ya yi azumi. Amma kuma abin da ake so, idan ba za ka sha wahala ba, duk da akwai rangwame na cewa in kayan ba laifi ba ne, an fi son haka, domin Allah ya ce wa an tasumu khairul lakum, da za ku yi azumin ya fi. Amma mutum ya sha ko a jirgi zai yi tafiya, babu laifi. Allah ya faɗa cewa wannan ba laifi ba ne. Haka na wanda ba shi da lafiya, rashin lafiyar da ta kai za ta iya ƙaro cuta ko kuma rashin ta. Kan wannan ne malamai suka ja hankali ɗan kwanakin nan dangane da mata da suke ta ƙoƙarin cewa kullum ana ta fatawa a wajen mai shayarwa da kuma wacce take da ciki, kullum sai an tambaya an ce menene hukuncinsu. To abin da malamai suke faɗa kuma shine daidai: al'aslu fil hamili wa al-murdi'a, wacce take shayarwa da kuma mai ɗauke da ciki, asali a wurinsu shine sai azumi. Saboda haka ba wai asali kan sai azumi ba, kamar yadda da yawa yanzu mata suke ba kansu fatawa, duk wacce take shayarwa sai take yin azumi. Abin da yake asali a wurinsu shine sai azumi. Sai fa idan mutum zai samu kansa a cikin wahalar da ta wuce ka'idar da ake sani cewa mutum ya azumi iya wannan wahala yake sha, ita tana wuce wannan, shine ake musu rangwame, ake cewa to za su iya sha. To a wajen ba da fatawa malamai suke saɓani cewa wasu su ce ta sha ta rama kuma ta ciyar, wasu kuma suka ce ta ciyar kawai ba sai ta ainihin rama. Wanda ni wannan na ƙarshen da ba da fatawa, saboda malaman islamiyya ne mu, wai mata in ka ce za ka dinga cewa sai ta rama, sai ka ga wata duk shekara tana azumi, tana shayarwa ko kuma tana da ciki, saboda haka ne za ta rama ta. Ala ya kuma wannan shine fatawar da Abdullahi dan Abbas ya bayar, duk da dai in ka koma fiqhu na Malikiya, za ta rama kuma za ta ciyar. To aka sa ta a ƙarƙashin fatawar tsoho tuku-tuku da Allah yake cewa wa alal ladina yudiqunahu fidyatun ta'amu miskin. To wannan dai dangane da ayar da muka karanto, shi wannan azumi yana da falala sosai wanda ake a cikin wannan wata da ma azumin da ba na wannan watan ba. Daga cikin falalarsa ana lissafa cewa shi azumi wato wani garkuwa ne, wata kariya ce ɗan adam yake samu sanda Allah ya sa ka zama mai yin ibada irin ta azumi. Kamar yadda idan ka koma za ka gani bincike ya nuna cewa azumi yana tsare Wato abin da ya shafi ƙarfi na gabbai wanda suke tsare mutum, wanda mutum zai kasa zuwa yin abin da yake na sha'awar zuciyarsa ne. Shi sa malamai suka ce wato azumi yana da tasiri wajen abin da ya shafi kiyaye gabbai, gabban nan na zahiri da na batini. Ma'ana ne yana hana mutum sha'awa, yana hana mutum ya je abin da zuciyarsa take so wanda Allah baya so. Wannan a tasirin da aka gano na azumi kenan. Kuma hadisi ma ya tabbatar da yake cewa ya ma'shara shabab, man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj. Duk mutumin da ya sami iko daga cikin samari ya ce aure, wanda kuma bai samu ba amma dai ya sani auren shi ne ya fi, fa innahu aghaddu lil basari, ya fi kame, wato kame ido, ya fi rufe shi, wa ahsanu lil farji, kuma ya fi kiyaye farjin mutum daga kaiwa daga zina. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man lam yastati, wanda bai samu dama ba, to me aka ce yayi? Aka ce fa alaihi bisawm, an umarce shi da yayi azumi, fa innahu lahu wija, azumi yana yanke sha'awa. Kaga wacce magana ta fi cewa wato yana da tasiri a wajen hifzil jawahir zahira wal batina. Sannan shi azumi yana iya ba wa mutum kariya ga barin shiga wuta, kamar yadda aka shina cewa ita wuta an kewaye ta ne bishahawat, makufa ce bishahawa, an kewaye ta da sha'awa ko kayan sha'awa. Sha'awa wuta, ko wanda ga ya wada wuta, to sha'awa sha'awa ya bi shi ta kai shi wuta. Kuma haka na aka kewaye aljanna bil makarihi, da abubuwan da zuciya ba ta so. Galibi yawanci abin da ake shiga aljanna wajen yin sa za ga zuciya ba ta wato son yin sa. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to duk da haka ne azumin nan da kuke gani, asiyamu junnatu, wani garkuwa da shi, yarjulu biha al-abdu minan nar, da mutum yake yin garkuwa da shi ga barin kai ya shiga wuta. A wani hadisin kuma wanda wato Imam Bukhari da Muslim daga Abu Sa'id al-Khudri suka rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min abdin, babu wani bawa, yasumu yawman, da zai yi azumin wata rana, wato ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah illa ba'ada Allah bi dhalika wajhahu 'ala an-nar 70 kharifan. Babu wani bawa daga cikin bayin Allah da zai yi azumi wanda zai yi shi dan Allah, tsakaninsa da Allah, wannan kullowar rana a alfijir zuwa wannan rana, ka yi ta dan Allah, ba dan a ce kana yi ba tsakanin da Allah ba, ce Allah ya nisa da wato fuskar mutum ga barin wuta shekaru shekaru da suka kai shekara 70. Wannan shine abin da ya tabbata. Haka ne da falalarsu da yawa dangane da wannan. Sannan kuma hadisi ya tabbata cewa shi ma ba abin da ya fi saurin shigar da mutum aljanna kamar yin azumi. Ya tabbata hadisin Abi Umama, Allah ya kara masa yadda, yake cewa na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Rasulullah, dullani ala amalin udkhila fil janna. Ya Rasulullah, ka nuna mun, ka shiryatar da ni wani aiki da zan yi wanda zai shigar da ni aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alayka bisawmi, na umarce ka da yin azumi, la misla lahu, ba misalin abin da ya saurin shigar da mutum aljanna kamar azumi. Kuma mun shina cewa ya tabbata hadisi shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa wato ladan masu azumi ba shi da iyaka. Shi yasa duk ibada kana wa kanka ne, amma Allah ya ce a hadisi kudusi as-sawmu li, ni azumi ni ake ba, kuma ni ne nake sakawa da shi. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ke cewa mai azumi yana da farin ciki biyu da yake samu. Akwai farin ciki sanda za a sha ruwa, sannan kuma akwai farin ciki sanda zai haɗu da Allah. Sannan kuma shi wannan warin bakin mai yin azumi din da ake ji ba wani abu ne wannan ka ɗauka cewa a gurin Allah atyabu inda Allah min rihil miski, ya kuwa ƙarshen wato almiski a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka zalika azumi yana ceto ga mai yinsa da shi da Alƙur'ani a ranar alkiyama, kamar da ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa, kamar da Imam Ahmad da Hakim Naisaburi suka Siyam wal Qur'an yashfa'ani lil abdi yawm al-qiyamah, da Qur'ani da kuma ainihin azumi, masu yawan yin su za su cece shi a ranar alkiyama. Allah ya sanya mu a cikin su, da mai yin a yawan azumi da kuma mutumin da yake ainihin wato abin da ya shafi a karatun Qur'ani, yawan maimaita karatun Qur'ani, wannan in Allah ya kai ranar alkiyama za su cece shi, ba za su bar shi ga cikin wuta ba. Allah ya sa mu dace. A bayan wannan, aka tanada ta musamman ta mai yin azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wata ƙofa, inna fil janna baban yuqalu laha ar-rayyan, la yadkhulu minhu, yadkhulu minhu as-sa'imuna yawm al-qiyamah. Ranar al-qiyama ƙofa aka ware guda ta masu yin azumi, ta nan za su shiga. Kuma musamman ma a falalar, babu kamar azumin watan Ramadan, kamar yadda ya tabbata cewa atan watan Ramadan, wannan watan da muke ciki, watan Qur'ani ne, kuma a cikinsa Allah ya saukar da Qur'ani, kamar yadda muka faɗi waccan aya da ta gabata. Sannan abu na biyu, ana ɗaure shaidanu a cikin wannan wata. Kowa kuma shaida ne zai gani ana ɗore maradatul jin, a kangararru daga cikin shaidanu, kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata, ko mun imani da haka. Wasu suna cewa to ai ga wasu suna fitina. Shine kullum malamai suke ba da abin nan. Dama wani yayi caji, cajin ne bai kare ba, kuma aka shigo cikin watan Ramadan, sai a hankula, ko ba haka ba? Allah ya taimake shi sai ga abin nan kamar waya ce, ko ba haka ba? An ka sa ta tayi full, sai ta daɗe bata ɗauke ba, haka ne ko? Allah ya sa mu dace. To sai kuma a cikin ta akwai Lailatul Qadri. Lailatul Qadri shi ma khairun min alf shahr. Ka dage, ka dage a cikin wannan wata, kar ka bari a wannan dare, ana neman sa ne a goman ƙarshe. Kar ka bari wato ya zamanto a wannan wata ya wuce goman ƙarshen nan, kamata ya ka saki komai, kar ka bari wannan darare su wuce, domin ibada ce in ka dace da ita kamar kayi shekara 83. Saboda haka kaga wani ma baya kaiwa yanzu, ba a kaiwa shekara 80, sai ka ga dai 50, 60 an riga an tafi. To ka daure wannan watan ka bashi a wannan daren kai ya kubce maka. Sannan kuma daga cikin abubuwa da za a yi, ana wato karanta hadisin da ya shafi wato a tsoratarwa ga masu wasa da azumi a cikin irin wannan wata, domin ya tabbata a hadisi, mutumin duk da ya sha azumi ba wata larura da ta sa baya cikin mutanen da aka ce sha azumi, ya ƙi yin azumi, to hadisi ya tabbata daga Abi Umamat al-Bahili, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa bainama ana na'imun, wata rana ina bacci, atani rajulani, sai mutane guda biyu wato suka zo, fa akaza bi dabu'i ko dabu'iyya, ma'ana suka riƙe damatsana guda biyu, fatiya bi jabalan, suka hau da ni wani dutse, wa'aran, fan dutse, faƙala, suka ce is'ad, hau. Faƙala inni la adiqahu, ya ce ni ba zan iya ba. Faƙala, suka ce sanusai ilhu lak, za mu iya daga da kai. Ma'ana dai hadisin nan kai ya tsawo, suka hau da shi. Yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wasu mutane da aka musu wani irin ɗauri da aka rasu, kuma an ɗaure wato cikinsu, kuma wani silkami yana fitowa na jini daga bakunansu, kuma ana musu nau'in azabobi kala-kala. Manzala sallallahu alaihi ya ce wayannan suwaye? Aka ce su ne mutanen da suke shan azumi a Ramadana kuma ba tare da cewa akwai wani uzuri da ya ba su dama su sha wannan azumi ba. Allah ya kare mu. Sannan yana da kyau, daga cikin abubuwan da ake jan hankalin mutane a kai shine, a kamar yadda muka shina cewa akwai niyya da ake yi ta azumi, kuma an riga an ɗauko yanzu. To malamai sun yi maganganu guda biyu akan niyyan nan. Kullum mutum ya zo sahur sai ya yi niyya, saboda sahur yana daga cikin abubuwan da ya rabe tsakanin azuminmu da azumin wa'yanda ba mu ba. Kaga shi sahur, wasu suna ganin kamar rashin ƙwazo ne mutum ya tsaya ya sahur. A'a, in kai sahur akwai albarka a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ku bar sahur, saboda sahur a cikin akwai albarka a ciki. Sannan kuma da Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Kaga ana gaya mana cewa mutanen da suka gabace mu an rubuta musu azumi kamar yadda aka rubuta, ma'ana an wajabta musu kamar yadda aka wajabta mana.
Malamai suka ce da hukuncin da lokacin yadda ake a ɗauko daga bullowa alfijir zuwa faɗuwar rana, haka aka rubuta musu suma. Sannan da wannan magana ta wato abin da ya shafi wajibcin cewa dole sai kayi haka da aka rubuta musu. Amma sai zamanto su abin da ake yi a nasu azumin, idan dare ya yi aka sha ruwa, idan ka ci abinci ba za ka sake ci ba sai wata gobe kamar haka. Kuma in ka yadda ka yi bacci bayan an sha ruwa baka ci abinci ba, to sai ya zamanto kai da abinci kuma sai gobe war haka. Shi sa mazala ya ce to yanzu fasalu ma baina siyamina wa siyami ahlil kitabi, ice akalatu sahar, cin wannan abincin da ake na lokacin sahur shine ya rabe tsakanin irin azuminmu da azumin ahlil kitabi. Saboda haka idan kana cewa ba za ka yi a ci sahur ba, to kuma sai ya zamanto ka ba wani abu mai falala da yawa, wanda manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu, Allah ma da mala'iku kansa suna yin salati a bisa mutumin da yake yin sahur. Saboda haka in kana neman gafara Allah, lalle ka dinga yin sahur. Shi sa manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi sahur ɗin nan kada ka yadda kai ka zama baka yi shi ba, ko da dabino ne ka samu ka ɗanci, ko kuma in ba za ka iya ba, walau bi jir'atin mimma, ko da ruwa ne ka samu ka ɗan sha, ba don komai ba don ka samu albarka na wannan wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Allah da mala'iku suna yin salati ga masu yin wato ainihin sahur. To a daidai wannan lokacin wasu malaman suna ganin cewa lalle ana maimaita niyya. To da haka wato suna ganin cewa akwai wanda suke ganin kai niyyar farko ƙwaya ɗaya ta isa, kuma dama niyya muhalluha alqalb, ba wai faɗa ake ba na niyyar azumin watan Ramadan ko kaza 29 ko 30 kamar yadda ake sai da littafin nan, ba haka ake yi ba. Kawai idan ka faɗa da baki ka raya a zuciyarka, to shikenan. To kullum wasu malaman suna ganin in ka zo cin sahur za ka sake halarto da wannan cewa za ka yi azumi, saboda wani yana ganin ko gobe zai tafiya ba zai azumin ba, ko wani abu mai kama da irin wannan. To da haka dai ana son mutum ya dinga yin sahur, kuma idan zai yi sahur ya zamanto ya kai shi ƙarshen dare, ya kai shi ƙarshen dare, kamar yadda Zaid bin Sabit take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana sun yi da sahur da shi, amma bayan an gama sahur ɗin zuwa lokacin da aka tayar da sallah bai fi gwargwadon a karanta aya 50 ba. Ibn Hajar yake cewa su dama Laraba suna kaddara wato lokutansu ne da wani aiki da suke yi, da haka dai in ka duba sai ga 'yan mintuna ne ba masu yawa ba. Da haka dai ana so mutum ya kai shi a ƙarshen dare. To kuma wani lokacin kana tashi a makare sai ya zamanto cewa kana cikin ci sai ka ji an yi asalatu. To kuma ka gan an yi asalatu yana nuna cewa limami wani lokacin yana ladani yana nuna cewa alfijir ya keto kenan, duk da wasu na yin salatun su ne kamar yadda hakan ya fi an yi samu saɓani wannan matsalar kan mu buɗa ta. Amma dai gaskiyar magana, ko da ko an ce Bilal yana yin asalatu ne a taswib ɗin nan, ana yin sa ne a kiran sallar farko, ba a bainal adhan adhanai ne ko adhanain, ba ana nufin wannan kiran sallar ba na farko. Da yanzu wasu ladanan namu suna yi ne na farkon suke yin asalatu. Kai ladan ka daina yin na farkon nan. Abin da ya fi daidai shine abin nan da kaga ana yi tun da cewa sai alfijir ya keto ake cewa as-salatu khairun minan nawm. Wannan shine abin da tafsirin da Ibn Usaymin yayi, wanda yake so ya karin bayani kuma sai ya zo mu tattauna. Amma dai wannan magana da kaji an ce Bilal yana yi a adhan al-awwal, ba yana nufin wannan na kafin alfijir ya keto ba ne, ba shi ake nufi ba. Da haka mutane ma kaga sun yarda cewa in dai an ce as-salatu to wataƙila ba wanda zai ƙara ci. To ko an ce as-salatu inda ƙwarya a hannunka ka fara ci kenan, kana ɗan kaiwa aka ce as-salatu, kakka dakata, ka ƙarasa abinka, in ka gama sai kuma ka ajiye, ko ba haka ba? Abin da aka hana kafin a fara ka fara ci kuma a kira as-salatu, shikenan ka makara, ko ba haka ba? Amma idan ka fara ci baka gama ba sai aka kira as-salatu, Abu Huraira yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake akwai ƙwarya a hannunsa yana cikin yi sai aka kira sallah, to kai ya ajiye, ya ƙarasa abin da yake ciki, in ya gama kuma sai ya ajiye gaba ki ɗaya. Ana ji an fahimci wannan, Allah ya sa mu dace. Saboda haka dai ana so a jinkirta wannan tsari na abin da ya shafi wato a sahur, a yi shi a ƙarshen dare, kuma wani za ka iya cewa sahur mustahabbi ne. Sannan akwai abubuwan da ya kamata masu azumi wajibi ne su bashi. Daga ciki Akwai ƙaulin zur, zantukan da ake yi ba kai ba gindi, mutum yana azumi ya ta zantuka, wannan a musulunci an hana. Ko da kana ganin azumin ka bai kare ba, to wannan zantuka na musamman irin wannan lokaci namu da mutum kawai zai ta faɗan abin da ba shi da tabbas a kai, yana hana ladan azumi. Kamar yadda ya tabbata daga hadisin Abu Huraira yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man lam yada qawla zur wal amal bihi falaysa lillahi azza wa jalla hajatan an yada da'amahu wa sharabahu." Allah baya buƙata ga daina cin abinci in dai ba za ka daina ba, dai ka daina faɗan abin da ba a yi ba, baka ji ba, baka gani ba, kana azumi. Duk da cewa ko da kafin azumi ba kyau, amma a cikin azumi ka zo ka sha wahalar banza. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ke cewa da yawa akwai masu yin azumi ba su da komai na azumin sai dai ishirwa da yunwa banza da suka sha. To kana so Allah ya saka a ciki? In kana so, to sai ka dinga faɗan abin da baka ji ba, baka gani ba. Sannan kuma akwai lagau da rafasu, shi ma masu amfani da waya, mutane su ɗauki waya su ce za su rage lokaci, mutum ya ta chatting, ana ta chatting, ana ta chatting, wai nan ka shiga ɗaki ba a ganin ka, Allah yana ganin ka. Wannan chatting ɗin da kai duk ka kwashe ladan ka zubar. Saboda haka in ba karatun Qur'ani za ka yi ba, to zikiri za ka ko ka je ka yi wani abin da zai amfane ka. Amma wannan chatting ɗin da ake yi da 'yan mata da waye, wannan shi yana hana ladan azumi. Sai ga mutum ya waye gari ba shi da komai a cikin azumin da ya. Akwai abubuwan da yawa da suka halasta mutum mai azumi bayi da laifi don yayi su. Na farko, mutum zai iya wayan gari yana da janaba tun dare ta kama shi, kuma zai yi azumi, bai farka ba sai bayan an yi asuba. To ba laifi ya ci gaba da yin azuminsa a haka, yi wankansa, kamar yadda Nana Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kana yudrikuhu al-fajra wa huwa junubun min ahlihi thumma yaktasil wa yasum. Maza ma yana farkawa a irin wannan yanayi kuma ya dora azuminsa, saboda haka baya karya azumi. Yana daga cikin abin da ya halasta ga mai azumi. In an ce halal, ba fa ka kirkiri ba, in kayi ya halasta, ba lada ba kuma laifi kai ba. Ana ji an fahimta ko? Kawai ba wai lada kafi wanda bai ba, kawai ya halasta kai. In kaga za ka yi kawai, bismillah, ba laifi. Daga ci akwai asuwaki. Asuwaki ma a matsayin halal, duk da kaga da ba azumi ba ne suka ce sunna ne, ko ba haka ba? To amma saboda ana son wato wannan bashin warin bakin mai azumin, wani lokacin ana son ya zamanto wannan jin nasa da ake a gurin Allah kamar ya turaren almiski. To kuma kana ganin kai zai dame ka ko wani abu da ya haka, wani yanayi kaga za ka yi asuwaki, ya halasta mutum ya asuwaki. Sannan kuma ya halasta mutumin da bakinsa yake bushewa ya kuskura ruwa ya dan dinga zubarwa, saboda wani sai ga bakinsa ya ɗashe in ana azumi. To wannan shi ma ya halasta, wato yana cikin halas. Haka na mubashara da ƙubla, kamar da iyali a cikin gida. Mubashara da ba al'adan bace yawanci, amma dai mutum da matarsa wani abu ya faru na an faranta, aka yi sun ba ko aka yi rungume meniya, wannan baya karya azumi. Kamar yadda ya tabbata na Aisha ta ba da labari cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yuqabbilu wa huwa sa'imun wa yubashir wa huwa sa'imun, walakin kana amlakakum li irbihi. Sai dai fa manzo Allah ya fi ku kiyaye sha'awarsa, shi ba mutum ne da wani abu zai wuce ka'ida ba. Kai kuma ka san zaka wuce ka'ida, to kakkai. Shi yasa wasu malamai suke kawo wani hadisi, amma da ifi ne, cewa wani tsoho ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya sumbantar matarsa yana azumi, ya ce eh. Wani matashi saurayi ya zo ya tambaye shi, ya ce a'a. Sai suka ce to kaga wannan in kai saurayi ne kar ka zo ka wuce gona da iri, ba yadda ba. In tsoho ne ko dama ba wani abu ba ne wannan, sai an yi da gaske ma. To amma dai wannan hadisin bai inganta ba, kawai sai dai kawai dai malamai suna kare dan ka fahimci yanda fiqihun yake. Allah ya sa mu dace. To sannan ya halasta mutum za a je a ɗauki jininsa, ba shi da lafiya yana azumi, zai iya yin azumi, ko kuma za a iya masa allura. Malam ya zo ko? To a nan za mu sa aya, in Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu ɗora. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.